ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
A jadawalin tsarin shirye-shiryen rufe wannan tafsiri na bana shine karatun Alkur'ani, karatu daga Alkur'ani mai girma, wanda Alaramma Ibrahim Abdulrashid zai gabatar. Alaramma, bismillah. A minti 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya saka da alheri. Kafin in kira mai jawabi na gaba, wanda shine shugaban Da'awa Relief Organization, akwai wasu sanarwa kamar haka. Muna maraba da kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, Alhaji Umar Ahmad Tosu, wanda yake tare da mu. Bayan shi, muna maraba da sauran manyan baƙi. Jama'a, saurara. Akwai taimako da aka sassamu wanda za mu ɗan faɗi kaɗan daga ciki kafin kiran shi shugaba. Akwai Honorable Yaya Bauchi Tongo, ya aiko da saniya a yi wa marayu hidiman sallah. Sannan dukansu ya ɗinka musu kayan sallah da takalma da hijabi da huluna. Sannan ya aiko da shinkafa 25 kg guda 10.
Da taliya katan 10, da katifu guda 30, da bokiti guda 20. Sannan SN ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, Alhaji Adamu Canji shi ma ya kawo da ya aiko da kayan lemo katan 10. Sannan wani bawan Allah da muke tare da shi a nan ya ba wa 'yan social media ₦100,000 fi sabilillah. Sannan akwai wanda ya aiko da ƙur'ani guda 20. Allah ya sa musu a mizani. A jadawalinmu na gaba shine jawabi da zai fito daga bakin shi shugaban da'awa a Relief Organization, Dr. Muhammad Lawal. Minti 15.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بهدي إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. To kamar da yadda aka sani, wannan tafiya ta Da'awa Organization, mun riga mun san cewa asasawan a Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa ce shekaru 29 da suka wuce, ko mu ce 28, tunda bayan shekara na farko ne aka asasa wannan, aka fara daga kwamitin tafsiri, ana tafiya ana tafiya har ya dawo Da'awa Relief Organization. To kamar yadda aka sani, sunan ɓangare biyu ne: akwai da'awa, akwai kuma relief, wato a yi da'awa kuma a yi tallafi. To wannan shine aikin da ake yi dare da rana. To a taƙaice, wannan majalisi na da'awa, wato ayyukanta na da yawan gaske. Sun fara da kaɗan-kaɗan, amma abun ya yi yawa, wanda za mu faɗi kaɗan daga cikinsu. Na farko dai da'awa ɗin, yadda dama sunan yake da'awa, a je a kira wanda ba musulmi zuwa ga musulunci, sannan musulman ma ba su ba. Akwai yan da suke fita ƙauyuka. In ka shiga ƙauyukan nan, za a ga cewa akwai musulmai da dama, ba su yadda za a yi ibada ba, ba su yadda za a yi sallah ba, ba su yadda za a yi azumi ba. To ana musu faɗakarwa, a buɗe makarantu a ƙauyuka daban-daban. Akwai bayan Allah da suke fita. Sannan kuma kamar da ake gudanar da wannan tafsir a wannan masallaci, akwai sassa da ake gudanarwa a ƙarƙashin wannan tafiya ɗin a cikin gari da ƙauyuka ma da suke wannan jiha ɗin. Sannan akwai shirya taruka na ilimi da ake gudanarwa. Sannan kuma akwai kula da waɗanda suka musulunta. Ana samun da suka musulunta da yawa. Za ga cewa akwai makaranta da muka buɗe musu ta musamman wanda ana karantar da su. Akwai makarantu na islamiyya na yara, akwai makarantu ma da ake koyar da, makaranta da ake koyar da ilimi na comparative, wato ilimi na musulunci da na Bible da na Christianity, domin a je a kira waɗanda ba musulmi zuwa ga musulunci, domin ana samun nasara sosai a wannan tafiya ɗin. Sannan bayan haka, in an tuna shekara 2 da suka wuce, akwai wani katafaren fili da wata baiwar Allah ta bamu, malam ya kaddamar akan cewa ana buƙatan a asasa makaranta ta musamman ga waɗanda suka musulunta mata, tare da kuma koya musu sana'a a wajen. Amma har yanzu dai muna neman bayan Allah za su kawo wannan gudumawa. Sannan ga kuma ayyuka na Hizba da ake ganin su ba dare ba rana. Ayyukan Hizba an riga an san su a masallatai, makabarta da sauran wuraren taruka na wato al'umma. Sannan akwai ɓangaren mata, yadda muke iya namu ƙoƙarin. Akwai ɓangaren mata, matanmu, 'ya'yanmu da ƙannenmu, su ma suna nasu ƙoƙari wajen faɗakar da 'yan uwa mata, wanda jagoransu akan wannan ita ce wato Malama Ruƙayya, wato ita asalin wato uwar gidan Malam Radiyallahu anha. To, ita ma tana nata iya ƙoƙarin. To, sannan sai ayyukan jin ƙai. Ayyukan jin ƙai da muke yi ya shafi gidan marayu. Marayu suna gidan marayu, mun yaye na farko, sannan yanzu akwai wanda suke cikin gidan su 63, wanda ana taimaka musu ta kowane ɓangare wajen sana'a, ilimi na boko da na zamani da na islamiyya, da kuma dukkan ɗaukar ɗawainiyarsu. Kuma alhamdulillah, yanzu mun sake samun wani gidan marayu ma wanda yake Katara Foundation suka gina, mai girma gwamna suka danka masa, shi kuma ya dankawa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da ya danka masa kamar mu ya dankawa kenan. To alhamdulillah, wannan marayu manya ne, an fara da JSS, JSS 1, 2, 3, yanzu haka suna kai, an ɗauki marayu 100 wanda suna kan wannan karatu JSS 1 to 3. Sannan taimakawa marasa ƙarfi daidai gwargwado, ana taimaka musu wajen jinya da abinci da makamantansu. Sannan akwai kuma masu neman taimakon gaggawa, sukan zo su ofis, ana taimaka musu. Kaga cewa mutum ya zo guzurinsa ya ƙare, matafiyi ne, ko wata an mata auren dole daga Sokoto ko Katsina ta gudo Gombe, sai a zo da'awa. To za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa an yi sulhu tsakaninta da iyayenta akan wannan auren dole da makamantansu. Hatta ma wanda suka ɓata ma, a ce wannan ya ɓata an rasa inda yake, to tasha har mun saba da su, kawai sai ga an kawo da'awa. To wannan bai tsaya nan ba, in an ga wani ma a gari irin sabbin mahaukatan nan, sai kawai su ma ce a kawo da'awa. Sai mu yi ƙoƙari mu ga mun je psychiatric, su ma an ɗau mataki a kansu. To wannan dai a taƙaice, wato kaɗan daga cikin ayyuka na da'awa kenan. Ɓangaren waɗanda suka musulunta, wato daga Ramadan na bara zuwa Sha'aban na wannan shekara, sai kuma wanda suka musulunta a wannan Ramadan ɗin. Wanda suka musulunta a Ramadan, wato an samu maza tara, sannan mata 20. An san cewa saboda wani dalili ba a kawo su nan, amma dai sun musulunta ana sanarwa. To mun samu mata 20, maza tara. Na tara ma yau ɗin aka same shi. To a shekara da ta wuce kuma, daga Ramadan zuwa Sha'aban na wannan shekara, maza 70 ne suka musulunta. Sannan an samu mata 125 wanda suka musulunta. A cikinsu, wato an haɗa waɗanda suka yi, wato za a ga cewa a wasu daga cikinsu sun yi aure, don a wannan shekara ɗin an aurar da 16 a cikin 125, an aurar da 16. Yanzu saura suna nan suna jiran rijal, wanda kullum muna magana da ya kamata a ce in an ce an samu wanda suka musulunta 125, to da ya kamata kafin baɗi a ce babu wacce bata samu miji ba. Amma ga ciki sai aka samu 16 ne kawai suka yi aure. To muna kira ga rijal akan cewa a zo, insha Allah suna nan. Sannan a haka din akwai waɗanda suke, wasu sun yi aure, wasu suna wato tare da 'yan uwansu wanda ba su da matsala, domin ba al'adarmu ba ne a ce in ta musulunta a ce dole sai mun ɗauke ta. In akwai zaman lafiya tsakaninsu, wasu sukan zauna da iyayensu ko 'yan uwansu ba tare da an samu mushkila ba. Waɗanda suke ƙarƙashinmu kuma 100% ana taimaka musu, su 65 ne. 65 ɗin nan ana taimaka musu daidai gwargwado, wanda alhamdulillahi malam bayan ya yi wa'azi, ya yi faɗakarwa, su 65 ɗin nan an tara su a gidan marayu kamar da malam ya faɗa, amma bai faɗi wani ɓangaren ba. Shine malam a aljihunsa ya ba wa kowace daga cikinsu 5,000 5,000 sau 65. Sannan kuma da marayun ma su 63 nan, kowa shi ma ya samu nasa kason. Bayan haka su 65 ɗin nan da marayun, kowa an ba shi katon ɗin taliya guda ɗaya, katon 100 da waɗannan kuɗaɗe malam ya taimaka. Allah saka da alkhairi. Waɗanda muka taimakawa sabbin musulunta ɗin da kayan sallah a wannan kwanakin a cikin wannan Ramadan, an taimakawa su 74, kowace an bata atamfa, an bata kuma kuɗin ɗinki.
Sannan waɗanda aka ba su abinci wanda yake na Ramadan, an ba su shinkafa da gero da suga da wake, sun kai su 84, kowace an ba su. Sannan marayu na cikin gari, muna da marayu da muka yi wa rijista a cikin gari. Kowane ward da yake cikin Gombe nan mun ɗauki guda goma goma, abu na ɗari ɗari. To wanda saboda dai zuwan taimakon da ya bai zo kamar da ya abun nan ba, an taimaka musu da abinci marayu 1000. Sannan an taimaka musu da kayan sallah marayu 850. Sannan sa marasa ƙarfi da aka taimakawa na abinci, an taimaka mutane 251. To waɗannan su ne wato abubuwan da ya gudana, abin da ya shafi ɓangaren wanda suka musulunta da marayu. Sai kwamitinmu, muhimmin kwamiti wato na sulhu. Wannan kwamiti yana aiki ba dare ba rana wajen ganin cewa an sulhunta tsakanin al'umma. Suna warware matsala da ta shafi aure, matsala da ta shafi tsakanin membobi na da'awa, matsala ta shafi waɗanda suka musulunta, da matsala tsakanin 'yan uwa, matsalar gado, matsalar abin da ya shafi marayu ko an danne wa marayu haƙƙinsu, da matsalar da ya shafi kuɗi, bashi da sauransu. To duk wannan iya cikin ayyukan da suke yi ba dare ba rana. A cikinsu muna da malamai da lauyoyi da alƙalai domin warware wannan matsala ɗin. Kuma alhamdulillahi ana samun nasara sosai. Yanzu kuma abin da ya faru kwanan nan, akwai wata matsala ko wani case wanda an je civil defense bai warwaru ba, an je kotu bai warwaru ba, an je human rights bai warwaru ba, amma da ikon Allah ana zuwa da'awa case ya gama warwarewa. To saboda haka can za a maka ƙarfi ƙarfi ko wani dabara dabara ko wani hikima hikima, amma nan za a zo ce ma qala Allahu qala Rasul. To wannan yana sa a samu nasara. Kai ta akwai lokacin da wani wanda ba musulmi ba, ba musulma ba kai, ta kawo ƙaran mijinta wanda Kirista ne, a nan aka warware sulhu ɗin kuma aka samu nasara. To gaskiya ana samun nasara sosai a wannan ɓangare. Muna addu'an Allah ya ƙarfafa gwiwansu wajen wannan aiki da suke yi. A haka ɗin a wannan shekara, shekara guda sun saurari koke 230, 230, a ciki wanda aka warware 215, wanda suka saura ba warware su ba su ne 15. To kaga ko a kotu na ka ta shekara an yi warware matsaloli 215, an yi aiki. To sai a ƙarshe, waɗannan ayyuka da ake gaba ɗaya ba su gudana sai da kuɗi. Kuɗi kuma wanda bayan Allah suke taimakawa. Akwai bayan Allah masu taimakawa wato ta banki, akwai masu kawowa a hannu da sauransu, wanda an kashe. Saboda lokaci ba za mu bi daki-daki ba. Jimillan abin da aka kashe a wannan shekara ɗin, an kashe 52,800,000 aka kashe a wannan shekara ɗin. To a ƙarshe, ƙarshen ƙarshe shi ne miƙa godiya. Ba za mu gushe ba ba tare da mun miƙa godiya da Allah ya saka da alkhairi mashi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ba, tunda shi ne mu'assis na dukkan wani abubuwa da muke yi. Ba abin da muke masa fata sai alkhairi. Sannan sai Allah Rama Abdulrashid da yake tasowa shi ma daga Zaria ya zo ba nasa gudumawa, Allah ya saka da alkhairi. Ita ma malama ba za mu bata a baya ba wajen faɗakarwa, faɗakar da mata ta kowane ɓangare, har ma tana fita ƙauyuka da sauransu, ita ma don faɗakarwa, Allah saka da alkhairi. Amma sai dai bana Allah bai sa ta zo ba, saboda ita ma ta je ƙaro ilimi a makaranta. Allah ya bata ilimi mai albarka. Sai mai girma His Excellency gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, gudumawa da yake bayarwa, ga wannan katafare gida na Qatar wanda ya damƙa mana, ga kuma gida katafare da ya gina wa malam, ya miƙa wa malam kyauta, ya ce gashi wannan, in ya zo Gombe gidansa ne. Alhaji Dr. Bala Bello Tinka yana cikin masu taimaka mana dare da rana. Honorable Aisha Jibril Dukku, Alhaji Muhammadu Ali Kumo, Senator Muhammadu Danjuma Goje, a Excellency Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, ita ma tana taimakawa. Hajiya Adamu Ibrahim Hassan Dan Kwambo, ba dare ba rana tana taimakawa.
Honorable Binta Bello, chairman na Shongom, ita ma Allah saka mata alkhairi, tana taimakawa. Hajiya Aminatu Danjuma Goje, Honorable Yaya Bauchi, yanzu aka faɗi ma taimakon da ya yi. Alhaji AA Rano, musamman shi ke ɗaukan wannan ɗawainiyar sawa a su Sunna TV da sauran kafafen yaɗawa. Sai Dr. Aminu Yuguda, accountant general, shi ma yana taimakawa, ya ɗauki ɗawainiyar wannan tafsir a gidajen kafafen yaɗa labaru. Alhaji Muhammadu Alhajiyel, kowa ya ji irin gudumawa da ya bayar. Sana Alhaji Alhassan Mai Wake, shi ma na ba da nasa gudumawa, da shi ne mai masaukin malam kusan wato na farko lokacin da malam ya fara zuwa da iyalinsa. Dr. Babauro Ali Kumo kuma kwanan nan ma ba wani gida ka ta fare a matsayin wakafi, Allah saka masa alkhairi. Sai gidauniyar Ramadan, wanda kafin Ramadan mukan zauna mu yi mitin, yan uwa sukan taimaka daidai gwargwado, wannan ma muna miƙa godiya, Allah saka masa alkhairi. Sai mai girma hakimin Doma, shi ma na ba mu shawarwari a matsayinsa na uba, Allah saka da alkhairi. Malam Bello Doma, malaminmu, jagoranmu, shi ma Allah saka masa alkhairi, yana ba mu shawarwari kuma yana taimaka mana. Dr. Surat Abdulkarim, wani bawan Allah ne da yake kawo gudumawa na kayan abinci don a taimaka wa marayu. Akwai wani bawan Allah da baya son a faɗi sunansa, wanda shi yakan ɗauki nauyin masu fita da'awa kowane wata, yakan kawo taimako na kuɗi da za su bari a gida. Wannan bawan Allah na saka masa alkhairi. Akwai kuma wanda yake kawo taimako na abinci mai yawa a gidan marayu bayan kowane wata 3, kamar a ce kwata kenan, shi ma ba son a faɗi sunansa, Allah saka masa alkhairi. Akwai wani bawan Allah, Barista Abdulganiyu, wanda Allah ya masa rasuwa kwanan nan. Wato ya alƙawarin, kamar da malai yake bayani, alƙawarin na wata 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 ɗin nan, bai jima ba tare da bai jima ba ya ba da gudumawa na sama da 100,000 da wani abu, ya ce na wata watan son da yake ganin ana bin sa gare biya. Ya biya wannan, bai fi wata ɗaya ba Allah masa cikawa. Allah ji kansa da Allah masa rahama. Malamin kurame shi ma ba bashi a baya ba wajen gudumawa da yake bayarwa. Gashi nan a wannan dalili har kan samu waɗanda suke musulunta a wasu garuruwa da dama. Akwai Muslim Umma na FCE, suna taimakawa sosai, sun haɗa kai suna taimakawa wato a wannan tafiya. Sannan akwai wasu staff na radio GMC Gombe da wasu daga cikin Muslim Umma na Gombe Local Government, duk suna taimakawa. Akwai wata makaranta mata Zaid bin Thabit, kowane wata suna turo taimako, da kuma bayan Allah da suke turowa wata-wata abin a banki, wanda ba za mu samu lokacin faɗan sunayensu ba saboda suna da yawa. Allah saka musu alkhairi. Exco members, wanda da shawarwarinsu ne duk wani abu yake gudana, su ma Allah saka musu alkhairi, da Hizba da ɓangaren mata da ma'aikatunmu gaba ɗaya na gidan marayu da na ofis da na Darussalam da malaman makarantunmu da membobi gaba ɗaya, muna miƙa godiya, Allah saka da alkhairi. To hukumomin tsaro ban basu a baya ba, suna nan. Akwai hukumomin tsaro na farin kaya, akwai wanda suke na baƙin kaya, duka da suna zuwa suna taimakawa. 'Yan jaridu da social media, Allah saka da alkhairi, da sauran duk waɗanda lokaci ba zai bani dama na musu godiya ba. To muna fatan Allah ya biya musu bukatun da alkhairi, kuma Allah saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban da'awa a Relief Organization, Dr. Muhammad Lawal, Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabi. Abu na gaba a jadawalin shi ne takaitaccen jawabi daga wasu daga cikin baƙin da aka gayyata. Na farko wanda za mu fara kira shi ne Sheikh Adam Haruna, limamin masallacin Alfilin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka a nan Jeka da Fari a garin Gombe domin rufe tafsiri da Sheikh Al-Fadil Dr. Amin Ibrahim Daurawa yake gudanarwa a wannan masallaci, kamar yadda kuka ji, wajen shekara 29, wanda idan aka kasa masallacin nan gida biyu, watakila da yawa wasu ba su zo duniya ba ma. To amma kuma har yanzu kuma ana yi. Ya tabbata a cikin Sahihain, hadisin na Aisha radiyallahu anha, su'ila nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Sai ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce adwamuha wa in qalla. To kaifa wa in kasura? Wannan aiki ne da aka daɗe ana yi kuma ba a fasa ba, kuma ana nan ana yin sa, kuma aikin ƙara yawa yake yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa aikin da Allah madaukakin sarki ya fi so to shine wanda aka dawwama ana yi ko da ɗan kaɗan ne. To sai gashi kuma ana ta yin sa, an dawwama ɗin, kamar yadda ruwan sama yake sauka kowane shekara, to haka malam yake saukowa a wannan garin a cikin Ramadan, ya ɗauki lokaci ya karantar da mu kuma ya aikata ayyuka na alkhairi, abin da ya shafi duk bayanan da kuka ji shugaban da'awa ya yi. To babu abin da za mu ce sai dai fatan alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da dukkan kyawawan sunayensa da sifofinsa masu kamala da ya ƙara wa malam lafiya domin ya ci gaba da zuwa, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ilimi da basira da fasaha domin a ci gaba da samun amfani da abin da yake zuwa yake mana na alkhairi, da shi da iyalansa gabaki ɗaya, da kuma ga Malam Ibrahim, wanda shi ma dai za mu ce ɗan Gombe ne, tunda a nan tsangayar ya haddace Ƙur'ani. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ga baki ɗayansu ya ɗora musu wannan aiki akan mizanin kyawawan ayyukansu, kuma kamar yadda ya tara mu a nan, ya tara mu a cikin Aljannatul Firdaus. Allah ya ƙara maka lafiya, Dr. Aminu Ibrahim Daurawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Sheikh Ali Marko, Allah ya saka da alheri. Malamin da za mu kira na gaba shine Sheikh Mu'azu Nuhu. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Bayan yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da kuma salati wa ma'aiki manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nake ƙara yi mana addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara sanya albarka a cikin wannan rayuwa tamu, duniyanmu da lahiranmu. Kuma ina ƙara yi mana addu'a Allah Ta'ala ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Sannan muna addu'a ga 'yan uwa musulmai wanda Allah ya karɓi rayuwansu, Ubangiji Allah Ta'ala ya gafarta musu. Mu da muke da rai, ina roƙa mana Allah, Allah ya sa mu mutu a cikin addinin Musulunci, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Ƙasanmu Najeriya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke bibitanmu da sharri, Allah ya mai da sharrinsu a kansu, kuma Allah ya masu abin da ya dace da su. Sannan muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara zaunar da mu lafiya a Gombe State da sauran ƙasashe na musulmi a faɗin duniya a duk inda suke, Allah Ta'ala ya zaunar da su lafiya. Bayan wannan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tabbas na yi farin ciki ƙwarai da gaske a bani irin wannan dama a ce na yi kalma a wannan waje. To tsakani da Allah, kun san ban saba yin magana gaban mutane ba. Mutane ma a ce manya-manya sosai da manya-manyan malamai. To gaskiya sai ku yi haƙuri. Allah muna addu'a Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa musulmai, mu yi tunani, mu yi tunani, mu yi tunani. Duniya ta kasance ba ma cikinta, gashi tana kasancewa muna cikinta. Wallahi wata rana ba ma nan. Kowa ya hangi nesa. A daidai yanzu inda mutuwa da ta zo ta ɗauke mu, akwai wani abu na alkhairi da ka bari wanda za a tuna ka da shi? Mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah, mu gane cewa ba yanda za a yi mu ci gaba a wannan rayuwa, wallahi wallahi sai mun tsaya mun nemi ilimin addinin Musulunci. Aikin da malam ya faɗa nan da ake ta yi, kowa ya sani aikin nan babban aiki ne, kuma aikin nan ba zai taɓa yiwa ka kawai ba tare da jajircewan waɗansu ba. Kuma dole sai an samu masu basira, masu ilimi, masu hangen nesa, su zauna su ba da shawarwari: wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Khairun nas anfa'uhum lin nas. To da ni da ku me muka yi? Na'am, kawai mu kullum sai mu zama yan kabbara kenan, Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan. Wallahi mu ji tsoron Allah. Bayan mun ji tsoron Allah, mu gane cewa addinin Musulunci yana fuskantar challenge, iya fuskantar abubuwa a gefe. Maƙiya waɗannan addinin ba su gushe ba, yakiduna kaidan lihadal din, kuma suna amfani ne da matasa iri na irin ku. Wallah ake canja tunaninmu a kawar da mu, maimakon mu zo mu amfani addinin, sai a yi amfani da mu ta waɗansu wajen da bai dace ba, sai kuma zo na kashe addinin. Kuma kaga yana da hatsari. Me yake da wannan matsalan? Ƙarancin sanin ilimin addinin Musulunci. Wannan maganar kuna ban buɗa ta ba, za ku yi hango abin da nake nufi insha Allah. Yanzu ma sama halla matasa kan ba su ne ƙarfin ba, ba da su ake komi ba. To idan matashi ya zamana baya karatu, bai san halal ba, bai san haram ba, kuma gashi an jarabce mu a ƙasan akwai talauci, akwai yunwa, akwai rashin lafiya, akwai jahilci, ba zaman lafiya, yaya za a yi a ce kana iya amfani da ra'ayinka da tunaninka ba iya canja maka ba? Kwanakin ba akwai maganan da na yi, aka ɗan ji haushi na, daga baya na gyara. Amma tsakani da Allah, mutumin da ba shi da sisi, ga olsa, ga talauci, ga jahilci, ga rashin lafiya, a zo za a dangwala ƙuri'a a bashi 5,000, ba zai karɓa ba? Na'am?
Kai talauci, kai Allah kar ka jarabce mu da talauci. Mugun ciwo ne wallahi. Amma me yake jawo shi? Rashin ilimi yana jawo talauci sosai. Amma mafi galibinmu mun fi so kullum har a bara sai ka ji mutum ya cewa Allah ba ku ku ba mu. A'a, kai ba za ka ci Allah baka da baku ba. Me yasa muke kashe zuciyarmu? Hatta lafazin bakinmu, in ka je wajeje da dama a duniya, Sheikh Adam Ardo, Allah ya maka albarka, ya turo min wani abun da yake shirin yi, ake shirin yi, wanda in Allah dan ya tabbata muna son a samu canji. Amma yawan da muke da shi a ƙasar nan, gashi matasa ne masu ƙarfi, masu fawa, amma wai a zo a ce wai a cikin garin Gombe nan fa, ga irin taimakon da aka yi fa, wallahi wallahi akwai matar da ta zo tana kuka ƙarfe kusan 11 dare, ta ce ta kai azumi bar ci abinci ba. Sha wallahi ɗauka ƙarya ne, kuma a Jeka da Farin nan ne, kuma ta rantse da Allah ta yanzu an ga gidanta, ga irin taimakon da ake yi, hatta hakan talaucin da fa yana nan. Ku duba jama'a, ni wallahi ina ga wanda ya ƙara ƙiba a azumin nan kawai saboda cin ƙosai. Wallahi sai dai ƙara ƙiba. Allah, ƙosai wallahi malam, a sai ƙosai ya sa ƙiba. To saboda haka akwai buƙatar mu tashi mu yi aiki. To da dai fara abin haka, to na haƙura. Ina addu'a duka Allah ya tara mu a gidan aljanna. Allah ya sa mu ƙarfin zukatanmu, matasanmu, Allah ya sa ku shigo wannan layi ta da'awa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Ayi sallah lafiya. Shukran.
Allah ya saka da alheri, amma hakimi ya ce yana cikin masu cin ƙosan, shi ya sa shi ba ya. Allah ya saka da alheri. To, a ajandar mu na gaba shine jawabi daga shi madugu uban tafiya, Imam Dr. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Malam, bismillah. Sun ce minti 30 aka ba.
Ya yawa.
Ya yau?
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkan yabo da kirari da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki. Salati da ɗaukaka da aminci bisa jagoranmu, shugabanmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 12 ga watan 3, 2026. Mun haɗu a wannan masallaci na ƙofar gidan hakimin Doma a wannan unguwa ta Jeka da Fari, a wannan jiha tamu ta Gombe, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Yau, kamar yadda shugaba Dr. Muhammad Lawan ya gabatar, shine zama na 28, wato ma'anan tsawon shekara 28 muna gabatar da wannan darasi, wanda mun fara shekara 2 a wancan ƙaramin masallaci, kuma muka dawo wannan masallaci muka shekara 26. Muna fata abin duk da muka faɗa a tsawon wannan shekaru, Wanda ya dace, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko muka tuntuɓan harshe, muna fata Allah ya gafarce mu, yafe mana, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. In ban manta ba, darasin farko da muka fara, na riƙe tafsirin Ibn Kathir. Na ce wannan tafsiri, manhajin da za mu ɗora a kai guda uku ne: at-tauhidu wan nubuwatu wal ma'ad. Na farko, kula da haƙƙin Allah wanda ya halicce mu, ya samar da mu daga babu, ya mallake mu, yake gudanar da mu, yake da sunaye da siffofi da ayyuka da suka cancance shi shi kaɗai, kuma wanda ya cancanci mu kaɗaita shi da bauta. Na biyu, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu, wanda Allah ya aiko shi domin ya gaya mana wane ne Allah. Allah ya aiko shi ya gaya mana abin da Allah yake so mu yi da abin da Allah yake so mu bari. Allah ya aiko shi domin ya gaya mana makoma ranar alkiyama ga wanda suka bi da wanda suka saba. Sannan na uku shine bayani akan shari'u, sallah, azumi, zakka, haji, da kuma magana mu'amala aure da zamantakewa da kasuwanci, da kuma ɗabi'o'i masu kyau da halaye masu kyau kamar gaskiya da amana da tausayi da adalci da son juna, da yin zuciya wajen nema da kuma neman ilimi da kuma zaman lafiya da sana'o'i da ci gaban al'umma. To alhamdulillahi, a tsawon wannan shekaru 28 mun ga tasiri da amfanin wannan aiki, sakamakon mun samu mataimaka jajirtattu waɗanda muka daɗe muna wannan aiki da su. A cikinsu akwai sarakuna, a cikinsu akwai 'yan kasuwa, a cikinsu akwai 'yan siyasa, a cikinsu akwai malamai, a cikinsu akwai ɗalibai, a cikinsu akwai matasa. Daga cikin wanda zan iya tunawa akwai mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Shehu Abubakar, Allah ji kansa. Sarkin Gombe ya mai da mu 'ya'ya, yana murna, yana farin ciki ya gan mu, kuma yana ba mu shawarwari har Allah ya sa muka zo ga wannan nasara. Allah ya ji kansa, ya masa rahama. Akwai mai martaba Sarkin Deba, wanda dama ainihin soja ne, saboda kirkinsa a sojan, bayan rasuwar mahaifinsa ya zo gaisuwa, jama'a suka riƙe suka ce lallai sai dai kai ritaya ka hau kujerar sarauta. Dalili kenan ya bar aikin soja ya zama sarki shekaru. Jama'a suna son sa, suna ƙaunarsa, mutumin kirki. Shi ma yana cikin wato kwamitin wannan da'awa tamu. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Akwai Yariman Gombe, dattijan arziki, mutumin kirki, wanda wannan kullun gidansa a buɗe yake, fadarsa a buɗe take, a jihunsa a buɗe yake, bakinsa a buɗe yake da murmushin fuskarsa, da ya gamu yake ƙarfafa mana gwiwa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Akwai Grand Kadi Sheikh Yahaya Ahmad, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, babban limamin wannan masallaci, wanda bayan kiranmu ya mana addu'a, ya ba mu shawara, ya ƙarfafa mana gwiwa, duk shekara kuma sai ya shirya mana walima a gidansa na buɗe baki har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa. Allah ya masa rahama, Allah ya albarkaci bayansa. Akwai AIG retired, wato Assistant Inspector General of Police, shine AIG ko? To shine Alhaji Abubakar, wanda yana cikin mambobi na wannan kwamiti har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa. Ba dare ba rana aikin wannan kwamiti da shi ake yi. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Akwai Dakta wato Baba ya Kulo, wanda likita ne na haƙori, har zuwa lokacin da ya aikinsa shekara 35 ya ritaya, kuma yake cikin wannan kwamiti ake yin aiki da shi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Akwai sauran mambobinmu irin su Labaran, irin su Kankani, irin su Sheikh Suleiman Kumu, irin su Malam Sani Gajere da sauransu, waɗanda duk muna roƙon Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Da kuma waɗanda likafa ta gaba suka koma wasu gaura, irin su Dr. Ibrahim Alƙadi, Allah ya ji kansa, da sauran waɗanda nake iya tunowa, ba rubuta ne ba, amma duk wanda ya faɗo min a rai ina la'akari da shi. Duk waɗannan muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.
Abin da zan faɗa a taƙaice shine mun shigo watan Ramadana har mun ɗauki kaso 3 cikin 4. Yanzu abin da ya rage mana a Ramadana bai wuce mako ɗaya ba. Shi kuma Ramadana kamar ƙarshe mai kyau ne. Shi a Ramadan a ƙarshen ake so a dage fiye da yadda aka dage a goman farko, fiye da yadda aka dage a goman tsakiya, to a fi dagewa a goman ƙarshe. Malamai sun tattauna wasu gomomi guda uku: goman farko ta watan Almuharram, da goman farko ta watan Zilhijja, da goman ƙarshe ta watan Ramadana. A cikin goman nan wace ce tafi? Sai malamai suka ce domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu wani wata da Allah yake so a yi aikin nafila, a yi azumin nafila a cikinsa kamar watan Almuharram. To kuma daga 1 ga Almuharram zuwa 10 shine ranar Ashura. Waɗannan gurare ne masu daraja. Sannan ga kuma 1 ga watan Zulhijja, wanda a cikin kwanaki gomansa akwai yawmul tarwiya, akwai yawmul Arafa, akwai yawmul hajjil akbari. Sannan goman ƙarshe na Ramadana, shi kuma dararen guda goman nan, a cikinsu akwai daren Lailatul Qadari, wanda daren Lailatul Qadari idan Allah ya karɓi sallarka ko ciyarwarka ko ibadarka ko salatinka ko istighfarinka ko tsayuwar darenka, kai wani aikin kirki Allah ya karɓa, to zai baka ladan ka shekara 83 da wata 6 kana aikin kirki. Shi yasa waɗannan abubuwan da na gaya mana guda 10, wanda na ce maimaita su a Ramadana mu riƙe su da kyau, to su ake so dai a sake maimaitawan, a sake riƙewan har zuwa ƙarshen Ramadana. Na ɗaya, na mana magana akan azumi, cewa wannan azumin da muka yi na Ramadana, kowane ƙwaya ɗaya, kowane ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu bainahu wa bainan nar 70 kharifan. Duk wanda ya azumi a wata rana don Allah, Allah zai nisanta fuskarsa daga wuta har tsawon shekara 70. Kenan azumin Ramadana guda 30 ko 29, idan Allah ya karɓa, to zai nisanta ka daga inda wuta take sau shekara 70 sau 30. Sannan ya ce kuma man sama Ramadana imanan wa saba gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumin Ramadana da imani da neman lada, Allah zai kankare masa zunubansa da suka gabata. To ko wannan hadisin ƙwaya biyu da kuma hadisin as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni nake ba da lada, wannan kadai ya isa ya nuna mana muhimmancin azumi. Sannan azumi yana kora munafunci, yana bunƙasa imani, yana bunƙasa haƙuri, yana bunƙasa godiya, yana bunƙasa taƙawa, yana bunƙasa wa mutum ya zama mai tausayi. Domin wanda ya awa 13 bai ci ba, bai sha ba, bai kusanci iyalinsa ba don ganin girman Allah, zai iya ci a ɗaki ya fito ya ce yana azumi, ba mai iya ƙareta shi. Amma saboda yana son Allah, yana ƙaunar Allah, yana kwaɗayin rahama Allah, yana tsoron azabar Allah, yana son ya gamu da Allah da kyau, ya je ya rufe bakinsa, bai ci ba, bai sha ba, bai kusanci iyali ba. Wannan azumin shine abu na ɗaya. Abu na biyu, sallar dare. Wannan azumi ne, wata ne na sallah. Aƙalla ka riƙe raka'a 40, kamar yadda na faɗa ɗazu a hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe, na ce a riƙe raka'a 40, 17 farilla, 12 rawatib, 11 da daddare, ko kai kaɗai ne ko a jam'i ne. 14, 17 na farilla, huɗu, huɗu, uku, huɗu, biyu. Azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Kana yin waɗannan a jam'i, za ka ga canji a rayuwarka. Sai hadisin Ummu Salama ya ce duk wanda yake yin salloli raka'a 12 kullum baya fashi in ba lokacin tafiya ba, to Allah zai buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, ya ce zaɓi da kanka ta ina kake so ka shiga. Waɗannan raka'o'i guda 12 yadda ake yin su, ka yi huɗu kafin ka yi azahar, ka yi huɗu bayan ka yi azahar, nawa? Shida. Ka yi biyu bayan ka yi magariba, takwas. Ka yi biyu bayan ka yi isha, 10. Ka yi biyu kafin ka yi asuba, 12. Idan ka riƙe waɗannan 12 ka haɗa da wancan 17, an samu 29. Waɗannan Mutum ya riƙe su da kyau. Sannan da daddare, ko kai kaɗai ko a jam'i, ka tashi kai raka'a 11, ko ka yi su gajeru ko ka yi su dogwaye, ko daga alamtar kaifa zuwa nasu ne, ko aya ɗaya ɗaya za ka karanta a kowace raka'a, ko kuma daga alamtar kaifa zuwa nasi. In dai kana raka'a 11n nan, ka haɗa da wancan 29, kana 40, to imaninka da lafiyarka da ladanka da darajarka da ƙimarka a gurin Allah, kullum promotion ake maka a gurin Allah. Da haka shi yasa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya tsayuwar Ramadana, ko shi kadai ko a jam'i, yayi wannan raka'o'i, Allah ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Na uku shine addu'a. Wannan watan addu'a ne. Sai ga kullum kafin mu fara sai mun yi addu'a, in mun gama sai mun yi addu'a. Domin a Ramadana Allah yana karɓar addu'a, kana tsakar azumi yana karɓar addu'a ka, wajen shan ruwa yana karɓar addu'a ka, wajen sahur yana karɓar addu'a ka, tsakar dare yana karɓar addu'a ka. Don haka kan mu manta da kanmu, mu wa kanmu addu'a. Kan mu manta da iyayenmu, mu musu addu'a. Kan mu manta da malamanmu, mu musu addu'a. Kan mu manta da shugabanninmu, mu musu addu'a. Kan mu manta da ƙasanmu, mu mata addu'a. Mu wa ƙasar nan tamu addu'a, Allah ya mata albarka, ya zauna da ita lafiya. Gashi yanzu muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe. Kun ga mu da shi, dama daga Kano muke gaba ɗaya. Ai shi yasa kuga muna ta kuskus, ai zumunta ake yi ta gida. Mun ba ku aransa domin ya inganta harkar tsaro a wannan jiha ta ku. Yi masa addu'a, mutumin kirki ne, yana da zuciyar gyara, yana son jama'a, yana son ci gaba. Saboda haka ku ci gaba da sa shi addu'a, mutumin arziki ne. Allah ya tsare mana shi, tsare mana mutuncinsa, ƙara masa ƙwazo. Yana da dabaru da hikimomi da yawa na tsaro. Dama jihar Gombe tana cikin jihohi masu zaman lafiya saboda yawan addu'a da ake yi da aikin alheri. Da kuma kun samu shugaban 'yan sanda mai zuciya, mai son ci gaba, ku ba shi haɗin kai. Insha Allahu, da shugabanni da 'yan kasuwa da malamai da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa, zai kawo muku abubuwa na ci gaba sosai na tsaro a wannan jiha. Allah ya taimake shi da ma'aikatansa, ga su can. Na'am? Allah ya taimake shi. Saboda haka tsaro, mu sa ƙasar mu addu'a akan harkar tsaro ɗin nan. Allah shine jami'in tsaro, shi yake kula da tsaro, shine mai tsaro gaba ɗaya. In ya tsare, ya tsaro. Saboda haka duk abin da ya fi ƙarfin mu na mu maiwa Allah, mu ta addu'a. Sannan abu na huɗu, watan ciyarwa ne. Kun ji mala ya ce wani ya yi ta cin ƙosai har sai da ya ƙiba, da ko ana ramewa. Amma wace ce take yin ƙosan nan ne? Saboda haka wannan wata ne da za ka ciyar da aƙalla mutum ɗaya kullum, ka ci da mutum sau 30. Ko ka ba da dabino ɗaya ɗaya, ka ba da dabino 30. Ko ka ba da fiya wata ɗaya ɗaya kullum, ka ba da fiya wata 30. To bari maka albishir. Wanda ya ba wani ruwa ya zuƙa, ya shiga maƙoshinsa, ya sauka a cikinsa, dalilin haka Allah zai iya saka aljanna. Ai akwai wata mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarinta. Ta tafi karuwanci, kishirwa ya kama ta, ta ɗebo ruwa ta sha, ta ga kare yana jin kishirwa, ta ɗebo ruwa ta bashi, fa shakarallahu laha fa gafarallahu laha. Sai Allah ya gode mata, ya ce afdalu sadaqa saqayul ma'i, mafi darajar sadaka ka ba mutum ruwa. Sannan ya ce dangane ga ciyarwa, ya faɗi mafi ƙarancin abin da za ka ba shi ne tsagin dabino. Ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka kiyaye kanka da wuta ko sadaka ne da tsagin dabino. To kaga kayi azumi, kayi qiyamul laili, kayi addu'a, kayi ciyarwa, me ya rage maka? Sai karatun Qur'ani. Wannan watan Qur'ani ne, unzila fihi alquran. Tun kafin a ce ai azumi a cikinsa, Qur'ani ne ya fara sauka. Da haka wata ne da ake so ka dinga sauraron tafsiri, ka dinga sauraron Qur'ani, ka dinga karanta Qur'ani. Mafi karanci ka yi sauka ɗaya kafin Ramadana ya wuce. Kullun izu 2, kullun izu 2, ka yi izu 60 a Ramadana. In ba za ka iya karanta ba, to ka samu application na Qur'ani ka sauke, ka dinga saurare. Yanzu Allah ya taimake mu, akwai application da yawa na tilawa da kira'o'i da malamai kala-kala. Za ka iya dannawa ya maka slow, ko za ka iya ƙara speed, Za kuma ka iya sa ya maka repeating sau kaza ko sau kaza. Da haka baka da uzurin yanzu ka ce baka jin Qur'ani. Allah ya kawo sauƙi, sai ka yi selecting malamin da kake so, mai sauri kake so irin su Sudais, ko masu bi a hankali irin su Husari. Duk gashi nan, ga kira'o'in nan, ga tahqiq, ga hadar, ga sunan. Sannan kuma za ka iya kai ma ƙara slow ko ka rage. Sannan za ka iya sauraron tafsiri. Sannan kuma za ka iya maimaitawa haka iya. So da haka yanzu ba uzurin ka ce ba na da lokacin sauraron Qur'ani. Ko minti 15 kake ba Qur'ani da safe da yamma, minti 30 ya isa ka ji Alƙur'ani, ka saurari Alƙur'ani. So da haka wannan shine abu na nawa? Abu na biyar. Abu na shida, shiga itikafi. Mafi karancinsa kwana ɗaya. Ka daure ko kwana ɗaya ne ka yi a masallaci, awa 24 baka je ko ina ba, kana cikin masallaci, zaka ji rayuwarka ta canza. Da farko zaka ji abin ya dame ka, kana ta zura kafa waje kana dawo da ita, saboda zaman masallaci sai mutum ya saba yake da daɗi. Shi sa wani baya shigowa sai an tada sallah, da an ce assalamu alaikum yake fita. Ko azkar baya yi, baya nafila, baya azkar, saboda masallaci guri ne na ibada, guri ne da ba shedan ya gudu daga gurin. Saboda haka wannan shine ibada ta shida. Ibada ta bakwai, zuwa umara a watan Ramadana. Wanda ya umara a watan Ramadana, ladansa a gurin Allah kamar yayi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kwamiti yana da hali, ya kamata ya je ya umara a cikin watan Ramadana domin ya samu wannan lada na wannan. Da kun ga mun hada mun samu nawa? Mun samu bakwai ko takwas? Mun samu bakwai. To ragowan ɗayan kuma ko biyun, akwai zakafin da kai, akwai sallar idi. Zakafin da kai da sallar idi. To sai kuma darasin da za mu koya shine na 10, la'allakum tattaqun. Idan Ramadana ya shigo, so ake la'allakum tattaquna, makaranta ce ta taqawa. Idan Ramadana ya fita, kamata ya canza maka rayuwa, ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana, ka zama mai tausayi, ka zama mai rahama, ka zama mai son jama'a, ka zama mai tausayi, ka zama mai son zaman lafiya, mai son alkhairi, mai sana'a, mai ilimi, mai addu'a, mai zaman lafiya da jama'a. Ya Allah, muna tawassali da sunanka masu girma da sufofinka maɗaukaka. Allah, ka ‘yanta mu daga wuta a wannan wata. Allah, muna roƙonka don sunayenka masu girma da sufofinka maɗaukaka da abin da ake kamun kafa da shi ka amsa. Allah, kakka ba mu da kanmu ko da ƙiftawa ido ne. Da haka muna neman afuwa da gafara da yafiya ga dukkan kowa da kowa. Wani an masa ya ji daɗi, wani bai ji daɗi ba, wani ya zo bai samu guri ba, wani an tunkuɗe shi, wani an ture shi, wani ya ɗauka da shi ake, wani ya ɗauka ba da shi ake ba. Duk waɗannan ɗabi'ar wa'azi ce da karantawa. Da haka muna neman afuwa da gafara da yafiyar Allah, sannan muna neman yafiya da gafara da afuwar kowa da kowa. Abinda muka faɗa daidai kuma a tsawon wannan lokaci, muna roƙon Allah ya sa mana a mizani. Abinda muka yi kuskure ko muka yi ba daidai ba, Allah ya yafe mana. Sannan godiyarmu tana tafiya zuwa ga waɗanda suke da rai kuma suke taimaka mana, musamman wannan bawan Allah wanda shine yake kan kujerar hakimin Doma. Kun gan shi ne da kun gani kun ga sarki. Wannan bawan Allah yana da haƙuri, yana da juriya. Ɗan uwan Malam Bello Doma ne, shi yake riƙe da masarautar na, a ƙarƙashin masarautarsa, a ƙarƙashin ikonsa, a ƙarƙashin sarautarsa, a ƙarƙashin inuwarsa da lemarsa ta wannan masallaci muke gabatar da karatu. Da haka muna godiya hakimi, ga tamu ta Allah. Sannan Sheikh Bello Doma, wannan bawan Allah tun yana Madina, yana karatu a Madina lokacin mu ko muka fara ana, akwai ɗan uwansa wanda shi ya dawo daga Madina lokacin, ba za ku ce kenan Malam Muktar ko ba Malam Muktar ba, wannan da yake Niger, Malam Haruna, lokacin shi ya dawo, to da shi muka fara aiwatar da wannan karatu. Bayan kuma ya dawo, ya zo ya ƙarfafa mana gwiwa, ba mu shawarwari, ake komai tare da shi. Kuma duk ɗaliban nan mahaddatan Alƙur'ani nan duk a makarantar suka haddace Alƙur'ani. Shi ma ainihin zuwan alarama, shi Malam Ibrahim Abdulrashid, ya ji wannan makarantar ta Malam Bello Doma ana haddace Ƙur'ani a 'yan shekaru kaɗan. Shi ne ya taso daga Zaria fa, ya zo ya yi hadda Alƙur'ani a wajen Malam Bello Doma. Bayan ya haddace Alƙur'ani, mai jan baƙin dama akwai Jeti, Malam waye Jeti? Malam Abba Jeti, da wancan ɗayan, da Malam Adam, su suke jan baƙi da. Saboda haka da ya zo ya ja baƙi, aka ji muryarsa ta bambanta da tasu, sai aka ce to yanzu dai Malam Bello ya ba mu aransa ya dinga ja mana baƙi. Yasa za ku ga tun shi ma yana ɗan abu abin haka aka yi ta tafiya har tsawon shekaru, tunda aka dawo nan.
Shekara 26 nan shi yake jan baki a wannan, ba a taɓa yin fashin shekara ban ba lokacin corona ba. Da haka muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri. Da kuma shi Dr. Muhammad Lawan da wannan alarama, shi alarama da kuke gan shi a zaune a nan baya cewa ƙala. Wannan team ne da kuka gani, ga sunan team ne. Na ce musu masu yin tambaya su suke haɗa rigima tsakanin malamai. Ni ban san abin da aka yi wata 11 a Gombe ba. Kada wani ya aiko tambaya na amsa ta zama fitina bayan na tafi. Da haka ku ne 'yan gari, ku zauna nan, duk tambayar da ta zo ku tace ta, ku tabbatar ta ilimi ce, ba ta shiriri ta bace, ba ta neman faɗa bace, ba ta tada rigima bace. To da haka sai sun yi meeting, duk tambayar da ta zo sai su ɗaga, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, sai kowa ya yi tick, sun amince, to sai su tura min, kuma sai in karanta. Yasa ba kwa jin fatoyi na hayaniya a ciki. To shi malam wannan shi yake jagorantar alarama, Malam Al-Mustafa. Shi ma kun sai yana da katafariyar makaranta ta hadda Qur'ani a can. To shi aikinsa da 'yan kwamitinsa shine tantance tambayoyi, za ku ga ba sa tashi daga nan. Sannan akwai pharmacy, ga can a baya. Muku manta ba, wajen shekara 20 ana tsaka karatu ba ruwa a gabana, sai na fara tari. Aka tafi, kafin a kawo ruwa aka ta neman ruwa, sai pharmacy ya ce to a bar masa wannan aiki, ruwan da za a dinga sha da ɗan glucose da za a saka a ciki shi zai dinga kawo ruwa. Tun wancan lokacin, shekara 20, pharmacy ga can a baya. Ina ya pharmacy? Ga pharmacy. Tun wannan lokacin to da shi ake yi. Sannan muna da ofisa, ma'aikaci ne na immigration. Waye? Malam Ɗanladi. Malam Ɗanladi tun yana ƙaramin jami'i, ina yake ne? Tun yana ƙaramin jami'i Malam Ɗanladi ake aikin nan da'awa da shi, har yanzu ya zo. Ina ma ka zo yanzu ne? Deputy controller ne yanzu. Tun yana ƙaramin jami'i ake wannan tafiyar da shi, kuma har yanzu ya kai deputy controller. Kullum aikin da a wannan da shi ake yi. Ko an masa transfer zuwa wani gari, zaka ga a lokacin hutunsa zai zo a yi wannan aikin na da'awa da shi. To Allah saka masa da alheri. Dr. Muhammad Lawan dama medical doctor ne. Shi tun ma yana aikinsa can, duk inda aka ce lokacin aikin da'awa ya yi, yana aiki da organization da NGOs da yawa, kullum yana can, yana can, yana can, amma hankalinsa yana nan akan wannan aiki na da'awa. Yanzu gaba ɗaya da ya ritaya ma ya zo yanzu an buɗe makaranta na health technology, ana aiwatar da aikin da'awa a gurin. Allah saka masa da alheri. Akwai Malam Umar mai manja, shi na manta ban faɗa ba. Ina Malam Umar mai manja? Tashi da Allah a gan shi, tashi Malam Umar mai manja. Ai wato wannan bawan Allah Malam Umar mai manja shine amintaccen mu. Tun da aka fara aikin da'awa, aka fara tara kuɗi shekara 20 ɗin nan da takwas, komai shi ake bawa ya aji, kwabo bai taɓa faɗa, bai taɓa ɓata. So da aka duk kuɗin da muke tsoro su shiga wani guri su ƙi fitowa, to ka ba Malam Umar mai manja. Bisa na ganshin ce mai man gyaɗa, mai man shanu, mai manja, mai kaza. Amintaccen mu kenan abin harka kuɗi. In dai ka bashi kuɗi to baka da tsoro, baka da barazana, baka da tashi hankali. Zaka muna masa godiya, Allah ya saka mu da alheri. Ɗazu za ku ji an muku bishara cewa Dr. Adamu sun fito da wani program. Na yi nazari akan program ɗin, Allah ya ba su nasara su aiwatar da shi. Wato akan harkar lafiya ne da wasu fannoni da muke da ƙarancin gogewa da sani a wannan ɓangaren, Allah ya sa suka shigo suke ba da gudunmawa. To muna musu addu'a, Allah ya ba su nasara akan wannan program. Sannan program ɗin da na fito da shi na ɗiban 'ya'ya mata mahaddata Alƙur'ani su je su karatun harkar lafiya a jami'a, yanzu muna da ɗalibai 102 waɗannan muka kai su jami'o'i daban-daban a faɗin ƙasar nan. Kuma muna godiya ga duk mutanen da suka ɗaukan mana mutum biyu, mutum ɗaya, mutum uku. Kai, akwai wanda ma ya mun waya ya ce ya ɗauki nauyin guda 100. Ya ce ya ɗauki nauyin guda 100. Na ce to yanzu 60 muke da su a ƙasa. Ya ce to a kai 60 ɗin jami'a daban-daban, a rubuto kuɗinsu tun daga fara karatunsu har ƙarshe, zan biya musu. Wannan ba kowa ba ne, shine vice president na Najeriya. Muna masa godiya. Ya kira ni a waya ya ce, "Malam, wannan aikin gwamnati ne, ya za ka je ka dinga neman taimako a gurin?" Na ce to ayar excellency. Ya ce to ni na ɗauki nauyin guda 100. Kuma ya ce duk su je banki su buɗe account a Zenith Bank, zai dinga tura musu 100,000 duk wata. Daga account ɗinsa direct ya tura wa kowace yarinya Ya tura musu miliyan 1 1 a cikin akawun ɗinsu na wata goma goma. To haka muke so shugabanninmu, in sun ga muna aikin kirki, su taimaka mana. Mun ga suna abin kirki, mu taimaka musu. Mun ga sun yi wani abu, mu jawo su, mu ja musu hankali. Saboda haka muna godiya ga abin da wannan bawan Allah ya wa 'ya'yan talakawa. Kuma yaran nan gaba ɗaya ba wacce ya sani, ba wanda ya taɓa gani. Ni kaina ban san, sai mun haɗu a jirgi ko a hanya, sai wani ya ce min da ƙanwarsa ko da 'yarsa ko da wata, wani ma wata wacce zai aura, ita ma ta haddace Qur'ani, yanzu tana ci. Dukkan su hafizan Qur'ani ne. Sai da muka tantance duk 102 nan, kowace haddata sai da muka tabbatar ta haddace Qur'ani izo 60, tilawata babu gargada. Sannan ta zo mana da credit guda biyar, kuma ta yi JAMB, ta samu 170 to above. Sannan muke kai su jami'o'i ake ɗaukar su. Yanzu duk suna nan. Nan da shekara 5, 6, 7, ina muku albishir, za ka samu likitoci mata mahaddatan Alkur'ani a asibitocinmu suna yin aiki, suna bismillah da sunan Allah. Za ka kai musu addu'a, Allah ya tabbatar da su, Allah ya ba su. Mun kafa kwamiti da zai dinga bibiyan su, yana ƙarfafa musu gwiwa, yana bin jarrabawarsu, yana bin. Suna nan jami'o'i daban-daban, wasu na jami'a Maiduguri, wasu jami'an Dan Fodiyo, wasu suna a Al-Istiqama, wasu suna Khadija, wasu suna Alƙalam, wasu suna Azare, wasu suna kaza. Nan ma jami'an nan taku da na kai ziyara, sun bani in kawo yara biyu su ma cikin waɗannan mahaddatan Alƙur'anin su zo su karanta harkar nursing. Haka muna musu godiya su ma, Allah saka da alheri. Muna muku addu'a dukanku 'yan social media da sauran matasanmu na Hisba. Hisba, Allah saka muku da alheri. Da dukkan 'yan EXCO ɗinmu na kwamitin nan da muke aikin da'awa, da ku matasa marasa hulunan nan, Allah ya muku albarka. Na je jami'a, na ga kun cika jami'a sosai, kuma na gaya muku sharaɗi shine ka je kai karatu, ka je kai sana'a. Ba ma akwai mai shaye-shaye nan? Alhamdulillah. Masu yin ma su ma da yawa sun shiru. Mun je kurkuku, mun yi belin da yawa, wasu muka zo kuma da yawa ƙarshe suka zama memba ɗinmu. Aka ce mun ga matasa can mala ɗaɗɗaure su akan wani ya ɗau takalmi, wani ya ɗan taɓa kaza. Na je ne musu wa'azi, suka ce wallahi malam mun tuba mun daina. Muka biya musu tara, mafi yawan su za mu tafi wa'azi da su muke tafiya. Kun ga alhamdulillahi, wa'azi yana tasiri, Allah yana sawa abin albarka. Ba da ƙarfinmu ba, ba da dabararmu ba, ba da hikimarmu ba, ba da azancinmu ba, Allah ne yake yi. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikhlasi, Allah ya ƙarfafa mana imani, Allah ya sa dan shi muke yi, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya kankare zunubanmu, Allah kuma ya ba wa ƙasar nan tamu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana duka fitintunu na zahiri da na baɗini. Malamanmu da ƴan uwanmu da abokai da abokan da'awa da suka zo daga Kano, muna muku godiya, da sauran malamai da suka ba mu haɗin kai wajen wannan aiki duka, Allah saka muku da alheri. Da shi wancan malamin da ya mana wa'azi, shi abin mamaki, kai malam, malam mai ƙosai. Wata shekara da na zo, kun lura, na ga furfura a nan. Yanzu kuma na duba na ga babu furfura ko ƙwaya ɗaya. To zan san menene sirrin ne. To Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sa mu gama da kyau da lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan rayuwa, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a saurara, ba a tashi ba, ba a yi addu'ar rufewa ba, malam zai sake dawowa ya mana addu'a ta buɗewa insha Allah. Eh? To, mai jawabi na gaba shi ne uban ƙasa, mai girma hakimin Doma, Alhaji Abdullahi Mai Kano Doma, shi zai mana jawabi na kusa da ƙarshe, wanda bayan shi malaminmu Sheikh Muhammad Bello Doma zai yi jawabinsa kuma zai rufe taro da addu'a insha Allah. Mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهدي الله فلا مضل له ومن يهدي الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum warahmatullah. To, dukkan matakan gaisuwa yana biyayya da su, daga kan malam, bakinsa, mu mahalarta, 'yan jarida, kowa da kowa da yana mana sallama ta addinin Musulunci. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba, yau ma lokaci ya kawo inda muke shaida rufe tafsirin malam na wannan shekara a yau 23 ga watan Ramadan, hijira miladiya 1447, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku, miladiyan Isa alaihi salam 2026. To, alhamdulillah, to ni ban san me zan sake faɗa ba, ganin kasancewa irin manyan malamai na duk sun yi jawabai. Ina gani ai duk abin da ya kamata zan faɗa su riga sun faɗa, amma mu tamu ba za ta wuce amin ba. Bayan haka, mu shawara ne da nasiha za mu yi ba wa kanmu. Za mu gode wa Allah da Allah ya albarkace mu da samun malam, kasancewan kullum yana zuwa tsawon shekara 28, yana zuwa ba kakkauta ba gajiya, muna fa'idantuwa da irin wannan wa'azi da yake mana. Malam, muna maka kyakkyawan fata da kuma godiya ta musamman. To, alhamdulillahi, kamar yadda malam ya faɗa, a cikin shekaru 28 da ya yi, mafi yawancin wasu daga ciki wani tun ba a haife shi ba ma, amma yau gashi Allah ya sa ya zo yana halartar wa'azi kamar yadda aka faɗa. To, za mu mana fatan alkhairi, mu kuma mu duba mutum daga wannan shekaran zuwa baɗin an da Allah ya nuna mana me mutum ya fa'idantu daga wa'azuzzukan malam zuwa wannan lokacin da za mu shaida baɗin Allah ya kai mu. Don haka muna godiya da irin wannan hidima da malam yake yi. Ba za mu ƙaƙƙauta ba, dole za mu yi jinjina da godiya. Malam bai samu wannan nasara ba sai tare da kyakkyawan shugabancin kwamiti ɗin da'awa. Don haka sanin kowa ne, wannan members na da'awa ɗin tun tale-tale daman da su ake jujjuya duk abin da ake yi. Don haka ba ƙaramin tasiri suke da shi ba a tafiyan malam. Haka muna musu godiya ta musamman, musamman daga kan shi shugaba Dr. Muhammad Lawan, da su Alhaji Mai Gari, da ma wayanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangijin Allah ya sa a mizani. Don haka muna godiya, muna kuma fatan insha Allah za a ci gaba da abubuwan da ake yi na hidima ma addinin Musulunci. A cike da haka kuma muna kyakkyawan fata da kuma godiya ga su kansu 'yan Hizba. 'Yan Hizba sun yi tasiri sosai a tafiyan abubuwan malam, don duk inda ka gansu kasan malam yana nan, yana kusa, kuma tarbiyyar malam ne suka ɗauka. Za ka zuma muna musu godiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna yi wa malam godiya da sauran duk wayanda suka zo nan. Ubangijin Allah nuna mana baɗi ma mu sake zama mu shaida wa'azi da malam zai mana. Wanda suka zo daga nesa, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Mu da muke nan, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu nasara da juriya da kuma hikimar yadda za mu ci gaba da mu ma yaɗa da'awa ɗin, don mu ma ta ƙasa ƙasa muna namu irin da'awa ɗin. Don haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya wa da wannan jawabi irin na iyaye. Abu na ƙarshe shine jawabi da zai fito daga babban malaminmu Sheikh Muhammad Bello Doma, kuma shi zai rufe mana taro da addu'a a ƙarshen jawabinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki wanda Cikin falalarsa da ni'imarsa ya sake nuna mana wannan rana, ranar da ake rufe tafsiri na Fadilatu Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, wanda yake gabatarwa a wannan gari namu, a wannan masallaci namu, tun tsawon shekaru 28, kamar yadda aka ambata aka nanata. Allah Maɗaukaki ya saka da alkhairi malam. Allah Maɗaukaki ya ƙara albarka a cikin rayuwa. A kafin in ci gaba, domin kada in manta, ina daga cikin waɗanda suke cin gajiyar wannan abin da malam ya samar na wato ɗalibai mata mahaddata Alƙur'ani, waɗanda wato suke karanta fannoni daban-daban na kiwon lafiya. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma akwai 'yata, alhamdulillah. Malam, na san ba zai rasa labari ba. Lallai kuwa akwai 'yata wanda ita ma a wannan shekara ɗin ta je ta yi jarraba wannan, har ma aka ɗauke ta a cikin wannan alkhairi wanda malam ya assasa. Allah ya saka da alkhairi. Wanda ya ƙara bayyana cewa ba kawai fa'idoji na tarbiyya da karatun addini kawai ba, malam ya yi tasiri a cikin rayuwarmu har ma ta rayuwar duniya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kamar yadda cikin masu bayani wani ya ambata mana cewa khairun nasi anfa'uhum linnas. Malam, ga amfanar mu cikin rayuwar addinin mu har ma kuma a cikin rayuwar duniya. Allah ta'ala ya cika lada, ya sa a mizani. Ba zan tsawaita ba. Kwanan nan lokacin da na je na ziyarci malam, sai ba kawai ya bani labari ba ne, sai da ya nuna min hotuna irin waɗansu alkhairai wanda Allah Maɗaukaki ya ba shi taufiƙi da assasawa a UK, wanda kai ka ce wato ba a samu wani abu wanda ya haɗa kan musulmi, musamman na ƙasashen wato Hausa, West Africa masu magana da Hausa, abin nan ya haɗa kansu, ya assasa su, ya ɗora su a kan waɗansu fawa'id na al'amuran addini kamar yadda malam ya samar da shi ba. Wannan ma yana daga cikin alkhairu wanda malam ya samar, ba ma a nan kawai garin Gombe da kuma ayyuka da yake a Najeriya ba da ƙasashe mujawara, har ma a ƙasar Turai. Malam, Allah ta'ala ya cika lafiya. Muna fatan Allah ya yi tsawon rayuwa, ya ƙara amfanar da malam da ilminsa da kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ta'ala ya cika lada, ya saka da alkhairi. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya ɗorar mana da wannan alkhairi wanda malam ya assasa tun tsawon wayannan shekaru da aka ambata, kuma ya sa mu samu taufiƙi cikin wato waɗanda suke amfanuwa, suke samun lada na ayyukan nan da ake aikatawa. An umarce ni bayan jawabi in kuma yi addu'a. Wato ba don dai kan yi jayayya da malam ba, da ko malam ya fara amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna masu yin amin da dukkan addu'o'i wanda malam ya yi mana a cikin wannan azumi da kuma dukkan wurare da ya gabatar da darussa da karatuttuka tun ma lokacin da aka fara wato wannan tafsiri.
Muna fata Allah maɗaukaki ya amsa mana, ya wato biya mana dukkan irin wato bukatu wanda malam ya yi mana addu'a a cikinsu, wato a wurin wannan karatu. Allah ta'ala ya amsa mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك من كل خير أحاط به علمك في الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من كل شر أحاط به علمك في الدنيا والآخرة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا ضيف الورى قد زرتنا في الموعد.